Agogon TI da Ghana an kamo sashen Hausa na Radio France International RFI.
Muhammad Salisu Hamisu.
Jama'a masu sauraron mu, barkanmu da warhaka. Da farko ga muhimman kanin labaran. Akalla yara 'yan makaranta 19 suka kwanta dama sakamakon harbin bindiga da wani matashi mai shekaru 18 ya yi a Texas ɗin ƙasar Amurka. A tarayyar Najeriya, 'yan bindiga a jihar Zamfara sun kwantar da mutane 15 har lahira a jihar Katsina kenan. Sai kuma a ɓangaren da ya shafi ƙasar Koriya ta Arewa, ta gwajin wasu shu'uman makamai da ke cin maka wato zangon ƙasa da ƙasa a yau ɗin nan. A ɓangaren da ya shafi Majalisar Ɗinkin Duniya kuma, shugaban hukumar lafiya ta duniya Tedros ya sake ɗarewa a wani sabon wa'adi na biyu. 'Yan bindiga a tarayyar Najeriya sun kashe wasu mutane 15 lokacin da suka kai hari a ƙauyen Gakurdi da ke ƙaramar hukumar Jibiya a jihar Katsina. Rahotanni sun ce 'yan bindigan su kai harin bayan ƙazamin harin da ya auku a jihar Borno, wanda ya yi sanadiyar yi wa sama da mutane 40 yankan rago. Usman Salisu na Ice daga ƙasar ta yankin na Jibiya ya yi mana ƙarin bayani.
Wayewar garin yau, misalin ƙarfe 7:30 zuwa ƙarfe 8, barayi 'yan bindiga ɗauke da miyagun makamai sun shiga wani ƙauye wanda yake ƙaramar hukumar Jibiya, ana ce mashi Gakur, wanda suka samu mutane misalin ƙarfe 7:30 zuwa 8 suna kalaci da safe. Suka buɗe masu wuta suka kashe su nan take, suka mutu mutum 12. Wanda wannan ya jefa mutane cikin halin damuwa da tashin hankali. Zuwan ciyaman ɗin ƙaramar hukumar Jibiya da jami'an tsaro ya kwantar masu da hankali, ya ba da umarnin cewa jami'an tsaro su zauna cikin garin su ba da kulawa har a ga abin da za a yi.
To sun yi wani ɓanna ko sun tafi da wasu?
Babu wanda suka tafi da shi, kawai iya waɗannan mutanen ne suka kashi.
Wato Usman Salisu na Ice kina a tattaunawarsu da Abdullahi Tanko daga Katsina. Har ila yau, a ɗaya ɓangaren, 'yan bindigar da suka yi awon gaba da fasinjojin wato jirgin ƙasar Abuja Kaduna sun yi barazanar kashe su muddin gwamnatin tarayyar Najeriya ba ta biya musu bukatunsu na sakin 'yan uwansu da suke tsare da su ba. Bayanai sun ce wato ta wayar tarfon shugaban 'yan ta'addan mai suna Abubarra ya shaidawa Malam Tukur Mamu, kakakin Shakka Muhammad Gumi, wanda ya kasance babban malami a jihar Kaduna, cewa wa'adin kwana 7 kacal suka baiwa gwamnatin Najeriya domin ta biya musu bukatunsu. Hukumomin tsaron ƙasar Ghana sun gargaɗi jama'a a game da yiwuwar shigar 'yan ta'adda a ƙasar, la'akari da yadda suke ci gaba da yi wa ƙasashe da ke makwabtaka da ita barazana. Wannan ya sa tuni limaman masallatai da na coci-coci bazama wajen wayar da kanin jama'a da kuma ɗaukar matakan kariya. Wakilinmu daga Ghana, Abdullah Shamun Bako, na ɗauke da rahoto.
Sanarwar dai ta ci gaba da cewa wajajen ibada wanda suka hada da coci da masallatai da duk inda jama'a ke tattaruwa, inganta matakan tsaro tare da saka na'urar ɗaukar hoton shigowa da fitar mutane, wato CCTV kamera. Limamin ƙasar Ghana, Sheikh Dr. Usman Nuhu Sharubutu, ya yi sokaci akan wannan batu kamar yadda za ku ji daga bakin kakakinsa, Sheikh Armiyau Shu'aib.
To wannan sanarwa kuma malam ya ɗauke shi da himma a matsayinsa, sannan a matsayin shugabannin musulmai, na nufi Ahlus Sunna wal Jama'a, Tijjaniya, Ahmadiyya da Shi'a, yake kiran dukkan shugabannin musulmai a wannan ƙasa mu yi taimako ma gwamnati kuma mu yi kulawa da harkan ta'addanci.
Tuni dai wasu masallatai suka fara ɗaukar matakin kariya. Zubairu Ahmad shine jagoran masallacin Alfred Daus da ke a nan Accra a unguwar Fammak.
Muna nan muna cikin fix CCTV camera. Yau mun fix na waje, da mu shiga wurin mata mu fix da kuma wurin alwala.
Malaman Kristoci ma sun yi hoɓɓasa domin kare cocinsu kamar yadda Pastor Felix Yabuwa ya yi bayani.
Ina kira da 'yan uwana fastoci da shugabanni na coci. Coci na da suka da hali su doki private security, sannan kuma su samu cikin 'yan memba na coci a kai su ta yi musu horo.
Irbad Ibrahim masani ne kan harkar tsaro, ya yi sharhi dangane da wannan kashedi kamar haka.
Abin da ke gudana a ƙasashen da ke kewaye da mu kamar Burkina da sauransu ya bar mutane na riyawa ma wanda suke bahasi kan lamuran take-take wayan ga kungiyoyi kamar za su samu wani dalili su kai magana hari.
Abdallah Shamun Bako, Accra, RFI.
A jiya Talata ne babban bankin ci gaban nahiyar Afirka ba da ya soma babban zaman taronsa a birnin Accra ƙasar Ghana. Zaman taron na keke da keke na zuwa ne bayan shafe shekaru 2 yana gudanar da na hoton bidiyo. Daga cikin matakan da ya ɗauka, ya ce zai tallafa da wa ƙasashen Afirka da dala biliyan 30 wajen noman waken soya, alkama da kuma masara domin maye gurbin wanda ke fitowa daga Ukraine da ke fama da yaƙi. Jami'an tsaron ƙasar Uganda sun sake kama jagoran adawar ƙasar Kizza Besigye bayan da ya jagoranci zanga-zangar adawa da tashin farashin kayayyakin masarufi a birnin Kampala. Azima Bashir Amin na ɗauke da rahoto.
Kizza Besigye mai shekaru 66 wanda ke shan ɗauri a lokuta da dama saboda ƙalubalantar salon kamun ludayin gwamnatin Yoweri Museveni, a jiya Talata ne jami'an tsaro suka kame shi bayan jagorantar dubun dubatar 'yan Uganda don gudanar da zanga-zangar ƙalubalantar matsin rayuwar da al'umma ke fuskanta biyo bayan tashin farashin kayayyaki. Besigye, wanda ya sha kayi a zaɓen ƙasar har sau huɗu a hannun shugaba Yoweri Museveni, ko a jiyan ya silale ne daga ɗaurin talalar da aka masa a gidansa tare da jagorantar zanga-zangar. Kakakin rundunar 'yan sandan Kampala Luke Owese ya ce sun kame Besigye ne da direbansa da kuma wani mutum guda da ke tare da shi saboda tayar da tarzoma da kuma tunzura jama'a. Hotunan kafafen sada zumunta da suka nuna yadda zanga-zangar ta gudana sun nuna Besigye tsaye kan saman motarsa yana jawabi yayin da dubunnan 'yan ƙasar suka zagaye shi suna kowar buƙatar sauyi ga halin matsin da suke ciki. Bayan kame jagoran adawar ta ƙarfin siya da jami'an tsaro suka yi ne, gwamnati ta baza sojoji a tsakar birnin na Kampala don korar jama'a gidajensu.
A Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo, a cikin shekaru 15 an tabbatar da cewa mutane 15,000 ne aka kashe a Beni da ke arewacin Kivu, haka kuma a Irumu da Mambasa da ke cikin yankin Ituri. Wato yankunan da ke ƙarƙashin tashe-tashen hankulan ƙungiyar 'yan tawayen Forces Démocratiques Alliées, AFD kenan a taƙaice, kamar yadda wasu 'yan majalisun dokoki biyu suka tabbatar. Yara 19 ne suka rasa rayukansu a jiya Talata lokacin da wani matashi mai shekaru 18 ya buɗe wuta da bindiga a wata makarantar firamare da ke Texas na ƙasar Amurka. Wani sabon alkaba'i da ya sake jefa ƙasar ta Amurka cikin mummunan mafarkin buɗe wuta a tsakankanin ɗalibai a makarantu. Harin ya matashin mai shekaru 18 a duniya ya mutu a ƙarƙashin harsasan bindigar 'yan sanda bayan da ya harbe yara 19, wato da malami guda. Tuni dai shugaban ƙasar Joe Biden a cikin ɓacin rai ya ba da umarnin sassauta tutar ƙasar ta Amurka tare da buƙatar ganin an sake yin nazarin dokar mallakar makamai a ƙasar. Majalisar Ɗinkin Duniya ta sake zaɓen Tedros wato Adhanom Ghebreyesus, ɗan ƙasar Habasha, ba tare da hamayya ba a matsayin wanda zai jagoranci hukumar lafiya ta Majalisar Ɗinkin Duniya na wasu ƙarin shekaru 5 nan gaba. Ƙasashe mambobin Majalisar Ɗinkin Duniya 198 ne suka kaɗa ƙuri'ar amincewa da sabon shugabancin na Tedros. Bashir Ibrahim Idris na ɗauke da rahoto.
I solemnly swear to exercise in all loyalty.
Tedros Adhanom Ghebreyesus kenan lokacin da yake rantsuwar kama aiki domin yin wa'adi na biyu na ƙarin shekaru 5 a matsayin shugaban hukumar lafiya.
Organization. God may help me. Thank you so much. Thank you.
Tedros ya sha alwashin ci gaba da gudanar da aikinsa ba tare da tirsasawar wata ƙasa ko kuma wasu jama'a ba a matsayinsa na ma'aikacin duniya. Shugaban ya yi amfani da damar wajen kira ga ƙasashen duniya da su mai da zaman lafiya da fahimtar juna a matsayin maganin yaƙi.
Today, let peace and understanding be the antidote to war.
Tedros mai shekaru 57 ya taɓa riƙe mukamin ministan lafiyar Habasha da kuma ma'aikatar harkokin wajen ƙasar kafin naɗa shi a matsayin shugaban hukumar lafiya.
Thank you so much. Thank you for your confidence. Thank you.
Ƙasar Koriya ta Kudu ta ce makwabciyarta ta Arewa ta harba wani shi'umin makami mai linzami da ke cin dogon zangon ƙasa da ƙasa samfarin ICBM. 'Yan awoyi bayan tafiyar shugaba Joe Biden da ya halarci wani zaman taro a ƙasar domin bayyana goyon bayansa ga Seoul da Tokyo a gaban barazanar nukiliyan Pyongyang. A cewar mahukuntan Seoul, aƙalla sau uku ƙasar ta Koriya ta Arewa na harba makamin daga Sunan, wani yanki da ke wajen birnin Pyongyang, zuwa cikin tekun Japan. 7:10 daidai agogon Najeriya, Nijar, Kamaru da Chadi. Kai tsaye kuma ina tare da wato wasanni. Barka da shigowa, Abba.
Sanda ƙoƙari, Maman Salisu Hamisu. An zaɓi Jurgen Klopp na Liverpool a matsayin gwarzon kocin gasar Premier kaka da aka karkare. Rex wato ta lashe kofin FA bayan da ta doke Chelsea a bugun daga kai sai mai tsaron gida a Wembley. Amma Liverpool ɗin ta sha kashi a hannun Manchester City da maki ɗaya kacal bayan da 'yan wasan Klopp da na Pep Guardiola suka yi nasara a wasannin su da suka kara a ranar Lahadi na ƙarshe a gasar Premier Ingila. A jawabinsa na karɓar lambar yabon yayin liyafar cin abincin dare na ƙungiyar manajoji a London ranar Talata, Klopp ya ce abin alfahari ne lashe kambin a kakar mai tsarkakiya. Bajamushin mai shekaru 54 ya kuma lashe kofin wato Sir Alex Ferguson, wanda ɗaukacin mambobi na ƙungiyar manajojin ke zaɓa a dukkanin sassa don girmama tsohon kocin Manchester United mai farin jini. Kocin City Pep Guardiola da Thomas Frank na Brentford da Eddie Howe na Newcastle da Patrick Vieira na Crystal Palace na daga cikin jerin sunayen manajojin gasar Premier da aka zaɓa. To, ƙoƙarin ƙungiyoyi na ɗauko ɗan wasan Najeriya Victor Osimhen ya ɗauki wani sabon salo bayan da zakarun Italiya wato AC Milan ta shiga fafatawar neman ɗan wasan. An danganta Osimhen da Manchester United da kuma Newcastle, wato Newcastle da United a makonnin da suka gabata, kuma rahotannin baya-bayan nan sun nuna cewa Arsenal ma ta kuma gabatar da wani gagarumin tayi kan ɗan wasan mai shekaru 23. Kwazon ɗan wasan na Najeriya ya ɗauki hankulan daraktan Milan Paolo Maldini, wanda ke zawarcin ɗan wasan a matsayin wanda zai mai gurbin Zlatan Ibrahimovic da ke nuna alamun tsufa.
Haka.
To, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid ta karkata hankalinta kan Raheem Sterling na Manchester City bayan kufcewar Kylian Mbappe na PSG, wanda ya amince da tsawaita kwantiraginsa na shekaru 3 da ƙungiyar tasa ta Paris. Bayanai sun ce Madrid ta sanya tsabar kuɗi euro miliyan 50 don sayan Sterling, wanda ta jima tana muradi amma Manchester City ta hana. Sterling, wanda ke cikin watannin 12 na ƙarshe na kwantiraginsa Etihad kan euro wato 350 kowace mako, bayanai sun ce ƙungiyar ba ta da shirin sabunta kwantiraginsa.
To madalla, mun gode ƙwarai da gaske, Ahmad Abba.
Madalla.
Babu shakka haka, ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam ta Amnesty International ta koka kan yadda ake samun ƙaruwar zartar da hukuncin kisa a duniya, inda a bara kaɗai ta ce wai an zartarwa mutane 576 wannan hukunci. A cewar ƙungiyar, a cikin jerin ƙasashen da suka fi aikata hukuncin kisa, Iran ce ta gaba wajen zartar da hukuncin. To sai dai wato akasin haka, masharhanta irin su barista Hawaila Muhammad Ibrahim wato cewa ta yi a gwamnatin tarayyar Najeriya na jan kafa wajen zartarwa irin waɗanda suka aikata mummunan ta'addanci da kuma kisa irin wannan hukunci, tana jibge su a gidan yari. Ga dai abin da take cewa.
Barista Huwaila Muhammad Ibrahim, shin ya kike kallon wannan rahoto?
Gaskiya ni a nawa ganin gaskiya ba wai yana karuwa bane ba, saboda idan ka je Death row ɗin nan dai akwai mutane da suke, wani za ki ga shekara 20, shekara 30 iya death row, kuma wannan an yi mishi hukunci, an ce za a kashe shi, iya zaune, shi kuma shi ma ya shiga layi, kin gane? So kawai yanda laifuka suke ake convicting mutane, haka ma shi ma wannan tsaiko din yake na yanke wa mutum hukuncin da aka yi na tabbatarwa da mutum hukuncin da aka yanke masa.
Ba kya ganin jan kafa wajen yanke hukunci na ƙara ƙarfafawa masu aikata laifi gwiwa?
To gaskiya ni abin sai in ga ni wannan abin is a two way thing a wurina. Saboda shi kanshi a ce mutum in yayi laifi an mishi hukunci, an yi shi hukuncin kisa. So kin san ba ƙaramin abu ba ne ba. Gaskiya ni ba na ganin iya nasaba da karuwar aikata laifukan, because dan cases ana kaiwa kotu, kotunan ba a cike suke, kuma hukunci ana yin sa, ba wai ba a yi ba, ana yin sa, ana yin sa, ana yin sa. To saboda haka ni ina ganin kawai mutum dama shi idan ba mutumin kirki ba ne ba, kawai ba mutumin kirki ba ne ba, kuma zai yi abin da yake na laifi wanda za a kama shi da abin da ya yi.
A ganin ki menene dalilin da ya sa gwamnatoci ke kaucewa zartar da hukuncin kisa kan masu laifi?
To gaskiya ni babban abin da ma nake gani, musamman hukuncin kisa a Najeriya, kin ga na farko in kika duba za ki ga cewa an kawo mutum an ce yayi. To zamanin siyasa muke, mutane su ne suke yin zaɓe. Kin ga kamar a ce gwamna wanda yake shugaba shine kadai zai saka hannu a yi executing mutum. Shine maganar gaskiya. To su kuma gwamnonin nan za ki ga dukkan su ba sa son a ce jinin mutum ya hau kan hannunsu, which kuma a matsayin su na shugabanni ni ba zan ɗauke shi akan wai a ce wai jinin mutum ba ne ba, saboda mutum laifi yayi, kotu da take competent, take da jurisdiction inda za ta yi trying wannan laifin, an yi, an tabbatar, an shaidar, an ce yayi kirikiri din. Kin ga wanda ake sentencing into death din, za ki ga kirikiri sun yi ne, ba wai ba su ba, sun yi ne kirikiri, ba ba su ba, saboda gashi nan is a clear cut case. Duk judgment din da za ki ga alkali yayi har an yi sentence mutum to death, ko da wuya ki ga an ji har Supreme Court ba a yi affirming sentence din ba.
Kin ce siyasa ce ke jawo hakan a ƙananan ƙasashe, manyan ƙasashe kuma fa?
Tun da suka shekara 100 kaza suna siyasa kafin mu mu shiga. Ai kowanne gari da peculiarity ɗin su ɗin da suke su 'yan wa'ancan ƙasashen da suka riga suka ci gaba, kamar Texas da garuruwa I think kamar uku, su sun ma yi abolition death sentence, sun yi abolition ɗin shi daga system ɗinsu, daga judicial system ɗinsu gabaki ɗaya completely. Ana agitating a yi abolition wannan death sentence ɗin a ko ina ma a duniya, mostly human rights activists ne da waye da waye duk gasu nan ana ƙoƙari a ga yadda za a yi abolition hukuncin kisa a cikin dokokinmu.
To barista Huwaila Muhammad Ibrahim, muna godiya.
Bankin Raya Ƙasashen Afirka ya ware dala biliyan 1.5 domin shawo kan matsalar ƙarancin abinci a Afirka. Bankin ya ce akalla manoma miliyan 20 za su amfana da kuɗaɗen wajen noma akalla tan miliyan 38 na alkama da shinkafa da masara da kuma waken soya. Yaya kuke kallon wannan shiri? Wace hanya kuke ganin ya dace a bi wajen ganin kuɗaɗen sun kai ga manoman da ake buƙata? Kuna iya ba mu ra'ayoyinku akan wannan lambar +2349030002848.